Assalamu alaikum warahmatullah, barkanku da zuwa part 57 na wannan course ɗin forex trading, inda nake koya muku yanda za ku fara forex trading from A to Z. Matuƙar ka bibiye mu a wannan course ɗin, kamar yadda na saba faɗa, in har ka bibiye mu from part 1 har zuwa end of this course, in Allah ya yarda za ka kasance forex trader. 'Yan Arewa TV is the only academy ko kuma is the only platform da zai koya ma forex trading from A to Z ba tare da ya ɓoye ma komai ba. It's as good as ka je academy. In fact, nan ma zai iya fin academy da za ka je, ba mamaki. So a taƙaice, ba tare da ɓata lokaci ba, previous part mun gama section ɗin wato candlestick pattern ko kuma candlestick analysis, inda muka koyi yanda za ka yi amfani da candlestick ka yi multiple confirmation ko kuma ka samu entry and exit point kamin ka shiga trade. So a wannan part ɗin, in Allah ya yarda, za mu fara wato section na chart pattern. Chart pattern. Kamar yadda kuka san candlestick pattern, akwai abin da ake kira shi ma chart pattern. So shi chart pattern is very very important a harkan trading. Akwai wa'inda ma su chart pattern kawai suke trading, ba sa trading komai, kawai suna amfani da chart pattern ne domin su samu wato entry da kuma exit point nasu, shi kaɗai suke trading. So matuƙar kana so ka iya trading, ka san yadda za ka shiga, ka san yadda za ka fita, chart pattern is very very important. Ka yi ƙoƙari ka kalli wannan bidiyon from A to Z. Ka yi ƙoƙari ka kalla bidiyon chart pattern daga part na farko na chart pattern har zuwa ƙarshen chart pattern, domin me? Za ka iya amfani da chart pattern shi kaɗai kawai ya zamto shi ne analysis naka. Ina fatan kuna fahimtar me nake cewa. So it's very very important, a taƙaice kenan. So ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga kai tsaye zuwa ga wannan chart pattern ɗin. Amma ba kamin nan, in baka kalla daga part 1 ba, ka duba ƙarƙashin wannan bidiyon, za ka ga link na part 1, link na playlist inda za ka kalla part 1 har zuwa wannan part ɗin. So ka yi ƙoƙari ka kalla daga farko in har baka fara da mu daga farko ba. Ka duba ƙarƙashin wannan bidiyon, akwai link da zai kai ka zuwa ga inda za ka wato samu from part 1. So a taƙaice kenan, ba tare da ɓata lokaci ba, menene chart pattern? Idan ka ji an ce chart pattern, me ake nufi? So a taƙaice, in ka ji an ce chart pattern, ana nufin wato structure ne ko kuma wani shape wanda candlestick ɗin nan zai ɗauka. Ban san ko kun fahimce ni ba. Shape wanda candlestick zai ɗauka ko kuma zai yi forming. Waƴannan candlestick, mun san menene candlestick ai, waƴannan abubuwan da ke tafiya haka, ga su nan, su ne candlestick ai. Mun riga mun sani, ba sai na wani ce zan koma bayani akan candlestick ba, mun san menene candlestick. Ga shi nan, waƴannan candle ɗin nan, green and red ɗin nan, su ne candlestick. Mun riga mun yi bayani game da candlestick. So structure ko kuma pattern da waƴannan candlestick ɗin za su yi forming, su ne ake kira chart pattern. I don't know if you get it. Misali yanzun nan, ko in ce bari mu ɗauke shi haka, idan ka ji an ce chart pattern, abin da kawai ake nufi shi ne waƴannan candlestick ɗin su yi ma creating wani shape ko kuma su yi ma creating wani structure, shi ne chart pattern. So akwai chart pattern da za ka gani zai nuna ma cewa za ka yi buying ne. That means akwai yanda candlestick ɗin nan zai yi forming, maybe da yanda ya je ƙasa, sai ya je sama, ya sake zuwa ƙasa. Akwai yanda za ka gan shi wanda zai nuna ma cewa next move ɗin zai je ƙasa ne ko kuma next move ɗin zai je sama ne. I don't know if you are getting what I'm trying to say. Ku yi ƙoƙari ku fahimci abin nan yanda ya kamata. So na ce muku shi chart pattern, abin da ake nufi kawai shi ne structure wanda waƴannan candlestick ɗin za su yi forming, waƴannan candlestick da kuke gani, abin da za su yi forming. Misali yanzu bari mu ɗauke shi haka. Bari mu ɗauke shi haka. Kun san cewa akwai shapes, misali mu ce akwai waƴannan, menene wannan, square ne ko? I don't know, ko triangle, yawwa, triangle ne wannan ko? Triangle. Wannan shape ne, wannan ma shape ne ko? Circle ɗin nan ma shape ne, wannan haka shi ma shape ne, wannan haka shi ma shape ne. Misali yanzu zan iya ce wannan shi ma shape ne. Ina fatan kuna gane me nake cewa. So akwai shape da candlestick zai yi forming wanda zai nuna ma cewa buying za ka yi. Maybe waƴannan candlestick da kuke gani, ka ga red, green, red, green, za su yi ma forming wani shape. Misali yanzun nan, in kuka duba daga nan wurin haka zuwa nan, wani shape ne candlestick ya yi forming. I don't know in kun gane misalin da nake cewa. Yanzu bari mu ɗauka daga nan haka. In za ku lura, za ku ga cewa candlestick ɗin nan ya yi forming wani shape. Ga shi nan, kun gani ai, ya yi forming wani shape. I don't know if you are getting what I'm trying to say. So akwai shape da wannan candlestick ɗin zai form, ka ga green, red, green, red, green, red, green, red. Wa'annan da abin nan candlestick ƙananan nan da kuke gani, so akwai shape da za su yi forming wa'anda za su nuna muku cewa za ku yi buying ne ko kuma za ku yi selling ne. A taƙaice kawai shine candlestick chart pattern. I don't know kun gane magana na. Chart pattern. Abin da kawai ake nufi da chart pattern kenan. Za ku ga yana ba ku wahala a ce chart pattern, chart pattern. Kawai abin da ake nufi shine shape ɗin da candlestick ɗin nan zai yi muku forming, su ne chart pattern. So akwai shapes da yawa da candlestick zai yi forming wanda zai nuna muku cewa za ku yi buy ne ko zai nuna muku cewa za ku yi sell ne. I don't know if kun gane maganar nake cewa. Misali, za ku ga akwai wanda ake kira double top, akwai double bottom, akwai ascending triangle, akwai descending triangle, symmetrical triangle, akwai irin su rising wedge, makamancin haka. Duk za mu zo kansu, but in summary ina so ku fahimci abin da ake nufi kawai da chart pattern. In mun fahimci menene chart pattern, yanzu za mu duba ta yaya chart pattern ke forming, me yasa chart pattern ke forming, ta yaya kuma yake forming. Shi chart pattern yana forming ne idan aka samu repeated buying and selling, maybe buyers, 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 sai a samu sellers, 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 buyers, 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 sellers, sellers, sellers. So in kuka lura, za ku ga cewa abun nan ya mana forming triangle, ko haka ne? So wannan kun ga mun samu chart pattern. Ko kuma a ce market ya yi buy, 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 sai a samu sell, sell, buy, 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 sai a samu sell, sell. So wannan ya yi mana forming chart pattern. Wannan ma wani irin chart pattern ne, but duk za mu zo kansu. But ina so ku fahimci chart pattern ne kuma ku san ya yake forming. Na ce muku shi chart pattern yana forming ne idan aka samu buyers da kuma sellers suna ta moving market. Misali yanzu a ce buyers sun yi moving market zuwa sama, sellers su kai shi ƙasa, buyers su kai shi sama, sellers su kai shi ƙasa. So yanzu mun samu wani chart pattern. Me wani pattern muka samu? Kun ga M shape ɗin nan shi ma chart pattern ne. Kun gane ai? Akwai lokacin da kuma za a samu chart pattern wanda zai bamu W shape. Misali, sellers sun kai market ƙasa, buyers su kai shi sama, sun kasa kaiwa daidai nan wurin, sai sellers su kai shi ƙasa, buyers sake pushing nashi zuwa sama. Yanzu sai su iya breaking nan wurin su je har su taɓa nan wurin. So yanzu mun samu W shape ɗin nan, shi ma wani chart pattern ne. So duk waɗannan chart pattern da kuke gani za su nuna muku buying ko kuma selling, za su taimake ku wurin gane cewa za ku yi buy ne ko kuma za ku yi sell ne. I don't know idan kuna gane magana na. So a taƙaice na ce muku chart pattern kawai structure ne ko kuma shape wanda market zai muku forming, shi ne ake kira chart pattern. Kuma suna forming ne idan aka samu repeated buying, repeated selling, repeated buying, repeated selling, ko kuma repeated buying, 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 sai repeated selling, repeated buying, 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 sai a samu repeated selling. So shi ne zai forming chart pattern. Kai kuma as a trader za ka yi amfani da waɗannan movement ɗin, wato shape ɗin nan da market zai yi forming, ka san cewa za ka yi buy ne ko za ka yi sell. Zai baka entry da kuma exit point. Ina fatan kun gane. So ba wai buying and selling kaɗai ke forming wanda wato chart pattern ba. Kun san cewa traders duk mutane ne, ko kuma in ce mutane ke trading, duk da cewa akwai bot yanzun nan za mu zo mu kai kan inda za ka yi creating bot da kanka. But for now muna magana ne akan chart pattern. So akwai bot wanda za su yi muku trading ko makamancin haka. So shi chart pattern zai iya forming idan an samu repeated buying and selling, kuma zai iya forming idan aka samu irin fear da kuma greed. Misali yanzun nan ko impatience ko kuma panic. Misali yanzu mutum ya buyers, misali a ce millions of buyers suna buying, sai dukkansu kawai su ruɗe, ko kuma in ce su samu emotions ya kai su suna buying, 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 sai kawai emotions ya kai su, sai su yi dropping, sai sellers su yi ƙarfi. Buyers ɗin kuma sai kuma fear ya sake kama su ko kuma greed ya sake kama su, ce bari su yi buying kuma su sake buy, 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 suna kaiwa nan kuma sai kawai fear ya kama su su fita market, sai sellers su samu ƙarfi. Kun ga yanzu mun samu wato chart pattern. Ina fatan kun gane wannan irin chart pattern ɗin. Akwai abin da zai inda za mu kai kan shi wanda zai nuna muku cewa za ku yi buy ne ko za ku yi sell ne. Chart pattern is very, very important. Mostly chart pattern are working perfectly. Ku je ku tambayi masu trading chart pattern kawai. Shi yasa na ce muku wannan chart pattern is very, very important. Matuƙar kana so ka iya trading, ka yi da analysis da kanka, ya kamata ka koyi wannan chart pattern ɗin, kuma shi ne muke koya a wannan wato part ɗin. So a taƙaice kenan game da menene chart pattern da kuma yanda chart pattern yake forming. Ban san ko kun fahimci wannan abun ba. Ya kamata ku fahimci menene chart pattern, sannan ku san ya yake forming kamin ma mu shiga kai tsaye, kamin mu shiga zuwa ga yanda za ku gane chart pattern da kuma yanda za ku san ko buy za ku yi ko sell za ku yi. Ku yi ƙoƙari ku fahimci abun. Ku yi repeating video ɗin repeatedly, ku san cewa kun fahimce shi kamin ku yi jumping into next section. Ina fatan kun gane. So bari mu shiga kai tsaye zuwa ga me irin ya ma zan sa Hausan ne. Menene chart pattern ke nuna mana? Misali in ka ga chart pattern ya yi forming, misali yanzu mu ce mun samu chart pattern haka ya yi mana forming M shape.
Me chart pattern ɗin ne yake nuna mana? Menene yake so ya gaya mana? Ko mu samu chart pattern W shape yana faruwa, za ka ga buy, sell, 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 buy, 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 sell, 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 buy, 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 mun samu M shape. So idan muka samu irin chart pattern ɗin nan, me wannan yake nuna mana? Muka samu irin wannan, me shi yake nuna mana? A taƙaice, chart pattern yana nuna mana ko kuma yana bamu labari ne, yana bamu labari ne. Shi yasa na ce muku chart pattern is very important. Wani labari chart pattern ke bamu? Yana bamu labarin inda price zai je. Don in kun gane, yana bamu labarin, misali mun samu wannan W shape, chart pattern zai bamu labarin ai da cewa market zai je ƙasa ne ko kuma zai je sama ne. Kun ga in ka san cewa market zai je sama ne, me za ka yi? Za ka yi buy. Shi yasa na ce muku chart pattern is important. In kuma ƙasa ne zai je, za ka yi sell. Haka ne? Ba wannan ce muku in kun ga M shape zai baku wannan ba, za mu zo kan shi, kawai na baku misali ne. Kun fahimce ni ai? So chart pattern yana baka labarin menene market zai yi next, wato market zai buy ne ko zai sell ne. Akwai chart pattern da za ka gani wanda zai nuna ma cewa automatically market zai je sama, akwai wanda za ka gani zai nuna ma cewa market zai je ƙasa ne. I don't know in kun fahimci me nake cewa. Sannan kuma abin da chart pattern yake ƙoƙarin ya gaya ma traders kuma shine irin ina ne, menene price yake yi currently, me price yake yi currently, tunda mun san cewa duk dama candlestick ai price movement ne. Wane movement ne price ke yi currently? Shin yana uptrend ne ko yana downtrend ne ko yana consolidating ne ko makamancin haka? Kun fahimci me nake cewa ai? So a taƙaice kenan game da abin da yake nuna mana. Ba wai wannan kaɗai ba, kuma chart pattern yana nuna mana ko kuma yana gaya mana menene price, wane irin abu ne ya kamata a ce kun yi avoiding a yayin da chart pattern kaza ya yi forming. Akwai chart pattern da zaka gani ya yi forming, duk za mu zo kansu. In ka ga ya yi forming, yana so ya ce ma kai ko ya analysis naka yake, ka dakata tukun sai market ya je wuri kaza, sai ka yi buy ko ka yi sell. So in ka sani, ka ga ai ba za ka ta losing kuɗinka sosai kamar yadda wasu suke losing ba. Ba wanda baya losing a harkar trading, but in ka fahimci abun, za ka ga cewa losses naka ba za su kai wato profit naka yawa ba. I don't know in kun gane me nake cewa. Kuma irin chart pattern yana gaya mana yaushe ya kamata ka yi buy, irin zan yi buy ne ko zan yi sell ne. Kun gane ai? Ko zan yi waiting ne ko zan jira ne. Ina fatan kun gane. Yana so ya gaya muku cewa shin wannan uptrend da muke da shi, is it weak? Uptrend ne wanda akwai possibility zai dawo zai reversing zuwa ƙasa, ko kuma a'a, uptrend ne wanda ke da ƙarfi wanda zai ci gaba da zuwa sama, ko kuma a'a, shin is it downtrend? Downtrend ɗin nan yana da ƙarfi, ko a'a, downtrend ne wanda da zaran ya ɗan kai wuri kaza zai sake komawa sama, zai reversing zuwa sama? Duk wannan abubuwan ne chart pattern yake ƙoƙarin ya gaya mana. I don't know in kun gane me nake cewa. Ba wai wannan kaɗai ba, chart pattern zai taimake ka wurin gane cewa shin za a samu breakout ne ko kuwa a'a, fake out ne. Market zai breaking zuwa sama ne ko kuwa a'a, ka jira market zai breaking zuwa ƙasa. So duk chart pattern zai koya ma wannan. Ina fatan kun gane. Ina fatan kun gane magana na. So a taƙaice kenan game da wato chart pattern. Ba na son videos ɗin nan suna tsawo, duk da cewa na yi poll kwanakin baya na tambaya shin video su riƙa yin tsawo ko kada su yi tsawo. Da yawa sun ce video su riƙa yin tsawo, but due to one or two reasons ina ganin kamar bai kamata bidiyon yana tsawo ba, saboda ba kowa ke iya kallon bidiyo mai tsawo kuma ya fahimce shi yadda ya kamata ba. So zan dakata a nan, sai kuma gobe in Allah ya yarda za ku ga next video na chart pattern in Allah ya yarda. So kar ku manta ku yi liking, ku yi commenting, ku yi sharing saboda yanzu su ma su amfana. In baka following namu ko kuma baka yi subscribing ba, ka yi ƙoƙari ka yi subscribing. Assalamu alaikum.